لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Juma'a ce da ta daidai da 10 ga watan Safar, hijira na da shekara 1435, daidai da 13 ga watan Disamba shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 11 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sharhu Sunna, wallafar al'imamu Muhyi Sunna Alhafiz Abu Muhammad Al-Husaini ibn Mas'ud Al-Farra Al-Baghawi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Mun shiga cikin Kitabul Iman, a inda muka karanto ayoyi waɗanda Al'imamul Baghawi ya yi sharar fage don ya bayyana falalar imani da kuma masu imani. Sa'annan Al'imamul Baghawi ya sake kawo ayoyi waɗanda ke tabbatar da cewa kaɗai addini a wurin Allah shine musulunci, kuma wanda duk ya kama wata hanya wadda ba musulunci ba da sunan addini, Allah ba zai karɓa ba. Sannan Al'imamul Baghawi ya fara kawo mana hadisi wanda shine hadisi na biyu a jeren giyar hadisan da malamin yake kwararowa a cikin wannan littafi, bayan da ya kawo mana ainihin hadisi na farko. Wannan ainihin hadisi na biyu mun fara tattaunawa a kan shi, amma saboda ba mu ainihin karkare ba, nake so zan ɗauko mana kai tsaye har mu dara inda muka ainihin kwana. Al-Imam al-Baghawi ya ce: akhbarana Abu Tahirin Muhammad ibn Ali Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Ali Buya الزراد البخاري قال أخبرنا أبو القاسم علي بن أحمد الخزاعي قال حدثنا أبو سعيد الهيثم بن كليب بن سريج بن معقل الشاشي قال أنبأنا أبو أحمد عيسى بن أحمد العسقلاني قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أخبرنا كهمس بن الحسن عن عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر قال: كان أول من تكلم في القدر يعني بالبصرة معبد الجهني. Wani tabi'i mai suna Yahaya ɗan Ya'mur, Allah maɗaukakin sarki yarda da shi, ya ce mutumin da ya fara kawo aƙidar cewa babu ƙaddara, cewa Allah maɗaukakin sarki ba shi da wani tsararren tsari, Allah maɗaukakin sarki bai gabatar da wani ilimi kafin afkuwar wani abu ba, a ƙasar Basra, shine wani mutum mai suna Ma'bad al-Juhani. In Allah ya so, in na zo tattauna sharhin hadisin daga ƙarshe can bayan Bagawi ya gama nashi sharhohin, zan ɗan kawo mana takaitaccen tarihin wannan mutum insha Allah. To mutumi na farko da ya fara kawo wannan aƙida a ƙasar Basra shine Ma'abadun al-Juhani. Fa kharajtu ana wa Humayd ibn Abdurrahman nuridu Makka. Da ni da Humaidu ɗan Abdurrahman, shi ma tabi'i ne, sai muka fita muka nufi ƙasar Makka. Faƙulna, muka ce, laulakina ahadan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ya sa mu haɗu da wani daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, fasa'alnahu amma ya ƙulu, mu tambayi wannan sahabi me zai ce game da wannan aƙida da waɗannan mutane suka bullo da ita. Kamar yadda na bayyana mana, wannan hadisi ba Imamul Bagawi kaɗai ya ruwaito shi ba, za ka zo ka ji shi da kanshi zai ambaci daga cikin malaman da suka ruwaito akwai Imam Muslim. A cikin riwayar Muslim, kamar yadda na bayyana mana, tafiya wato aƙidar da ta bayyana, sai suka yi ƙoƙarin ya za a yi su gane gaskiyar wannan al'amari. Sai suka ce to babu mutanen da suka fi kasancewa a kan shirya yanzu fiye da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma kusa da mu nan babu wani sahabi, to ina ne za mu je mu samu sahabbai? Bari mu tafi aikin hajji, a wata riwaya ko umara. Sai suka tafi, sai da aka gama aikin hajji ba su yi gamdakatar da sahabin da suke fatan su haɗu da shi ba. Sai suka dawo Madina. Daga nan a nan ne suka haɗu da Abdullahi ɗan Umar.
Abin da wannan yake nuna mana mu ɗaliban ilimi shine a duk nahiyar da muke, idan babu wani babban malami, idan matsala ta faru, kamata ya mu tashi mu tafi inda malamai suke, mu je su yi mana bayani dangane da menene wannan abin. Ba wai matsala ta faru shikenan kawai sai mun yi nisa akan ɓata, sannan ne wai kuma wai duk malamin da ya zo garinmu ko kuma duk malamin da muka ji labari sai mu je wai yanzu mu mun yi nisa akan matsalar. Abin da waɗannan yara suka yi wa malaman Najeriya kenan da ake kira 'yan Boko Haram. Dukkaninsu suna sauraron malaman Ahlus Sunna gaba ɗayansu, in banda waɗanda daga baya suka zo suka shiga cikin aƙidar waɗanda ba Ahlus Sunna ba. To kenan da matsalar ta taso, me ya kamata? Su je su tambayi malamai masana, wannan aƙida da ta taso tana cewa kaza, me asalinta, ina gaskiyarta, yaya daidaituwarta take? To amma matasa a Najeriya galibinsu masu kishin addinin, galibinsu 'yan takife ne, ba sa shawartar malamansu in abu ya taso kafin al'amari ya munana. Sai abu ya munana, sannan kuma sai a zo ana ta kame-kame. Wannan shine kyakkyawan misali. Ma'ana, wane ya zo ya kawo maka Ƙur'ani da hadisi, yo ai dama duk wanda zai batar da kai zai bullo maka ta inda ya san cewa nan ne zaka gamsu. Ya ce to sun kawo Ƙur'ani, sun kawo hadisi, ha, sun kawo Ƙur'ani, sun kawo hadisi. Waɗanda suke kawo aƙida ta wahadatul wujud, masu cewa komai Allah, kun san dalilinsu? Ƙur'ani ne dalilinsu. Me dalilinsu? Aya ce cikin Suratu Taha: Ya Musa, innani ana Allahu la ilaha illa ana. Allah ya ce, ya kai Musa, ni ne Allah, la ilaha, babu wani abu da ake bautawa, illa ana huwa, sai da ya zama ni ne wannan abun. Don haka sai suka ce duk wani abu da ake bautawa a ƙarƙashin wannan ayar Allah ne. Shugaban masu wannan aƙida shine Ibnu Arabi Alhatimi Alhallaji Atta'i, yake cewa don haka wamal kalbu wal khinziru illa ilahuna Allahu illa rahibun fi kanisati. Nace don haka duk inda kaga kare, duk inda kaga alade, su a allolinmu. Allah ba wani abu bane, matsayin fasto ne kawai yake a cikin coci. Me hujjar shi? Kun ji ayan nan. Waɗannan mutanen suka tashi suka ce ba a taɓa samun mumini da ya imani da annabawa da annabin zamanin shi irin Fir'auna ba. Ku ji, ba a taɓa samun mumini mai imani da annabawa gaba ɗaya da kuma annabin zamanin shi irin Fir'auna ba. Menene dalili? Sai suka ce lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zo zai hallaka shi, sai ga Fir'auna yana cewa amantu billazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimina. Sai suka ce don haka gashi Fir'auna daidai sanda zai mutu ya mutu da kalmar imani. Don haka suka ce sai Allah ya ɗauke shi cikin tsarki da ɗaukaka wadda kowane mumini yana fatan ya samu irin wannan imani. Me hujjarsu? Aya Ƙur'ani. To amma abin da mu 'yan salafiya muke kira shine duk ayar da ka fassara sai mu ce wane ne ya gabace ka wajen fassara wannan ayar, annabi ko sahabbai ko tabi'ai? Kawo mana. Da wannan ne kawai ake iya datse duk wani ɗan bidi'a. In ba haka ba kowa zai iya saɗaɗo bidi'a shi sai ce ga ta nan a Ƙur'ani. Kiristoci Ƙur'ani suke karantawa, suna kyarar musulmi, suna cewa ƙur'aninku ya ce mu ne maɗaukaka. Sai su karanto aya: ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyama. Kiristoci wannan aya suke kawa su ce ga Ƙur'ani ma ya ce zai ɗauke shi, zai tsarkake shi daga kafirai, zai ɗaukaka mabiyan shi har zuwa kiyama ta tashi akan waɗanda suka kafirce. Don haka sai su ce su waye mabiya Annabi Isa? Sai su ce su ne mabiya Annabi Isa. To ga Ƙur'ani ya ce. To amma hanya ɗaya wadda duk ɗan bidi'a take cin kwalashi game da duk wata aya ko wani hadisi, Sai a ce wannan ayar da ka fassara ta haka, kawo mana inda annabi ya irin wannan fassarar, kawo mana inda sahabi ya wannan fassarar. Don haka in dai ba manhajin salafu za a kama ba, wallahi kowace aƙida tana ɗaura gindin bid'a ne, kuma bid'a mai romo ita ce a kawo aya ko a kawo hadisi. To amma duk abin da ka fita a cikin wata aya, sai a ce me ya taimake ka ka fahimci wannan a cikin ayar? Me backing ɗinka, me supporting, menene ya zama maka ƙarina, menene ya agaza maka har ka kai ga cire wannan aya cewa dalili ne akan komai ma Allah ne? Ko akwai wata aya da ta fassara haka? Ko akwai wani hadisi? Ko akwai wata fassara daga wani malamin farko? Buɗe ka karanta mini. Don haka mu ɗin da ake cewa 'yan salafiya masu zafin kai, mu kaɗai ne muka iya muƙawamanta su. Tafi ka je ka gani akan intanet, muƙabalar tana nan. Idris Abdulaziz namu na Bauchi shi kaɗai ya iya zama da Muhammad Yusuf a nan lokacin, ya iya ƙure shi. Muhammad Yusuf ya ce kaza, sai ya ce ka fassara ayar haka, eh, buɗe ka gaya min daga wani sahabi ka samu wannan, waye gabace ka akan wannan fassara? Buɗe ka gaya min. Sai ce ba Ibnu Kasir ne a hannunka ba? Buɗe ka gaya min. To amma ko an yadda mu yada wannan da'awar? Da ƙarfin tsiya muka tashi muna yada wannan da'awar. Shi kanshi Idris Abdulaziz yana ƙungiyar Izala ne, ya dawo karatu Jami'ar Islamiyya, ya ji labarin da'awata. Ashe ga wannan da'awa wani ya daɗe yana yi, to mu yaya tuntuni ba? Suna can da an yi bundling nasu, an ɗaure su a cikin ƙungiya. Yanzu ya je karatu ya yo a Madina ne, sai dawo, kaset ne ya ji, sai rinka bibiya, a ashe akwai ma irin wannan da'awar tana existing a Najeriya sosai kuwa. Don haka duk wata aya da duk wani hadisi da za ka fassara, sai a ce wa ya gabace ka. In ba haka ba, kawai ka ɗauki ayar Ƙur'ani yanzu misali, kawai saboda kai malami ne na literature in English language, kai literature, ka yi literature, ka kware, ka zama professor, sai kawai sai ka ɗauki constitution na Najeriya sai ka rinka fassarawa da Turanci, ka rinka fassara shi da Turanci kawai saboda kai malamin Turanci ne. Ko a lauyoyi, ba kowane lauya ne yake ɗauka constitution ya fassara ba, sai wanda yake da specialization a area na wannan abin, shine suke kira constitutional lawyer. Me yasa 'yan boko za su zama suna da tsari akan haka? Me yasa ko 'yan Arabiya ba za ku yi kan gado ba? Kowa sai ya tashi kawai sai ya fassara ayar Qur'ani, sai a ce yo ai malami ne, ai ya fassara, ai Qur'ani ya ja. A Qur'ani ya ja, eh, ya fassara. Me ya taimake shi wajen ya fassara ayar haka? Daga Qur'ani ko daga hadisi ko daga maganar wani malami da ya gabata cikin sahabbai da tabi'ai? A wani littafi? Ina isnadi? Magana ta inganta ko bata inganta ba? Waɗannan abubuwan su ne Abdullahi ɗan Mubarak yau shekara 1200 yake cewa bainana wa bainal qaum qiwam. Ya ce tsakaninmu da su isnadi, in kai magana sai mu ce faɗa mana ina ka samu, man amman, waye karantar da kai, daga wa? Buɗe littafi, nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqina, qul hatu bit taurati fatluha in kuntum sadiqina. A zo da Attaura. A ƙarƙashin haka, waɗannan fitintunun da kuka fara jin su ko farawa suka yi, suna nan zankame. Kana shiga ƙasar Masar yau akwai sabuwar fitina, kana shiga Siriya yau akwai sabuwa, kana shiga Makka, kana shiga Madina, duk akwai fitintunu irin waɗannan, suna nan suna yawo. Kuma duk masu su cewa suke su ahalis sunna ne, wasu ma saboda tsiwa cewa suke su ne 'yan salafiya na gaskiya. To amma babban abun shine abin da ya karanta ya cire maka a ayar, sai ka ce a ita wannan ayar ai dama na santa, amma wace aya ce ta taimake ka ka cire wannan fassarar? Na dawo garin nan na dan makaranta a Yola, na dawo garin nan na zo na samu sun gayyato Muhammad Yusuf, waɗannan marasa kunya 'yan cikin Zaria da waɗancan marasa kunya 'yan Cikaji sun gayyato shi, ya zo ya yi musu wa'azi. Ana ta labari, ai kai ka zo ka ji yadda yake jawo ayoyi. Sai na ce ku kai ayoyin da yake ja waɗannan da muka sani ne na Ƙur'ani, Ko kuwa wasu ne aka saukan mai? Sai aka ce na Ƙur'ani ne. Na ce to me abin sha'awa? Ku ba ku haddace Ƙur'ani ba? Yana jawo ayoyi. Is that all? Is that enough reason? Ayoyin nashi ne yake zuwa da su? A'a, na Ƙur'ani ne. To ba muna da su ba? To dan me zai zo ya buga kanku? Amma abin da za ka zo mana da shi yau, don ka karanta mana aya, mu ba za ka burge mu ba, don mun haddace Ƙur'ani tun daga farkon shi har ƙarshen shi. To me ka zo mana da shi sabo? Amma fassara mana ayar, ka fitar da abin da kake faɗi, sai ka ce to ga wani hadisi, sai ka buɗe littafi sai ka kawo mana, ko ga wata fassara daga wani malami. Ku riƙe wannan, shine isma kawai. Amma dan kawai wai wani ya zo ya ja maka aya, ya ja maka aya, ayar in tashi ce aka saukar mishi, to kafiri ne, baka buƙatar shi, baka buƙatar ayar shi. Idan kuma ta Ƙur'ani ce, dan me zai ruɗa ka da ita? Dan dama ka santa. Amma ya zo maka da menene ya taimake shi ya fitar da wannan hukuncin a cikin wannan ayar, ya buɗe ya karanta maka. To amma kawai duk inda matasa suke a lokacin nan, kawai bi suke yi. Shi yasa lokacin na zo na fara shirya laccoci, na fara shirya laccoci. Waɗannan laccocin ana ƙoƙarin a faɗakar da mutane ne, amma su abin da suke gani, mutumin nan yana saka kanshi a cikin haɗari. Waɗannan mutane da ke kashe mutane, kashe mutane digiri ne? Waye bai iya kisan mutane ba? Su waye ba su iya kisan mutane ba? Ku sai aka hana ku in sun kashe ku, ku kashe su? Shikenan, ma'ana tunda kenan yanzu duk wanda ya shiryo ya batar da mutane, sai ya shiryo makamai, in ya batar da mutane, wani mai raddi sai ya kashe shi, sai ya tsorata sauran, sai su shiru kenan. Kun ga daga haka kowace bid'a sai ta yaɗu kenan. Ku sai aka ce ku ba za ku iya kashe mutane ba, ku aka ce ku ba za ku ɗauki makami a kansu ba. To ahli sunna, ku sani, kuna zaune za ku yi ta jin bidi'o'i ana ƙirƙiro su, amma ka'idar ita ce duk bid'ar da aka ƙirƙiro wajibi ne ku yi raddi. Idan saboda raddin ku kiyama za ta tashi a rugun tsuma, an tafi can Allah ya zaunar da mu, ai kuma ba wanda zai hayaniya a gaban Allah ko? Amma a ce a ƙirƙiro bid'a a ɓata imanin ku, a ɓata aƙidar ku, amma sai ku ja baki ku shiru, ko kuma a'a, ai ya kawo aya. Yanzu waɗannan zindiƙan arna, Ma'abadun Juhani ɗin nan da ka ji ko, kashe shi aka yi kisan ridda. Sai da aka zo kashe shi sai bayyana, oho, me za ku yi? Na gama muku barna, dama ni ba ma guje ne, na shigo ne na yi muku barna. Me ya faru ga Mai Tatsi ne? Mai Tatsi ne dama Kirista ne. Sarkin Kano Sunusi 1954 ya kori Mai Tatsi ne. Daga baya Rimi ya dawo da shi 1979. Shi yasa in kai yaro ne ka ji mu mun haddace waƙa muna matashi. Mun ji mun gani an ce gwamna Mai Tatsi ne ne. Mun ji mun gani an ce gwamna Mai Tatsi ne ne. Na yi sallama an ce gwamna Mai Tatsi ne ne. Duk mun haddace. Ai da Rimi ake lokacin, kai baka sani ba. Ku daina zama ba ku san tarihi ba. Duk abin da kaga yana faruwa yau yana da alaka da jiya. Wa tilkal ayyamu nudawiluha. So ku rinka lura, ku rinka natsuwa. Amma kawai wai ai ayoyi ya zo ya kawo. Ayoyi shi aka sauka, wato ai kafiri ne, ba ku buƙata. A ayoyinku na Qur'ani ne, to menene zai burge ku? Shi yasa Idris Abdul Aziz na Bauchi, Allah ya maka albarka. Duk waɗanda suka zauna suka muƙabalanci Muhammad Yusuf kaf, babu wanda ya wa Muhammad Yusuf abin da ya dace sai Idris Abdulaziz. Shine aka buga aka buga, in magana ta magana sai a tashi a ci kwalar juna. Eh to tun da karatu ya ƙi, za ku rashin kunya, sai ce ai to sannan sai a zauna, sai a sake buɗe karatu. Baya sakewa a bar mihwari ɗaya, ƙwaya ɗaya, sai ce tsaya. Yanzu dai ka tabbatar baka da hujja, eh to kai ɓatacce ne akan haka, eh to ya rage ko ka tuba ko ba ka tuba ba, amma baka da hujja. Ku kun ji bai da hujja. In In ka kalli bidiyo ɗin, akwai ɗaya daga cikinsu ya fi kowa gemu dam a ciki. Shi dama mai ilimi ne. Shi ne na zaunar da shi sati 2 za su fara wannan hayaniyar, na ce ni na san ƙarya kake, baka yadda da wannan abun ba, amma ina gaya maka kuna yaudarar yaran nan ne, kuma ranar lahira akwai hisabi. Ya bar abun, ya gudu. Yanzu ya da ya je ya samu kanshi, ya ɓoye kanshi, ya je yana karatun sunna yanzu ya abu. To don me za ku yaudari 'ya'yan jama'a? Kun san ƙarya kuke. Kiristoci suna ba ku kuɗi direct or indirect, ku zo ku kawo ruɗani. Ku je ku saurari the prophecy of Professor Dawud. Mu kuma sai mu ce da menene tonan asiri. Ma'ana, Professor Dawud sakatare ne na CAN. Jaridar Daily Trust ta hira da shi shafi guda, ka zo in baka, kuma yana nan akan intanet. Ka je ka sa Professor Dawud, za ga sunan shi ya fito a duk wani search engine, Google ko Yahoo ko wane ne. Ka je za ka ga abin, za ka ɗibe shi. Ya faɗa, ya ce dole ne a fito. Yana faɗin link ne ma tsakanin Boko Haram da Maitatsine. Akwai abin da kuma shi kanshi Professor Dawud bai sani ba. Ni da Muhammad Yusuf ya gaya min an kashe uban shi ne, ni da shi ya gaya min, muna cikin mota ta Starlet. An kashe uban shi ne a ina? A Rijiyar Zaki, ya zo kawo wa Maitatsine gudunmawa. Duk waɗannan abubuwan kuna Ahlus Sunna ba ku san su ba, kuma mu fito mu faɗa wai ku ce mun yi ƙarya. Wallahi jama'a, wallahi ba mu da buƙatar ƙarya ko misƙala zarratin. Mu Ahlus Sunna ba mu buƙatar ta. Gaskiya da muke da ita ta ishe mu mai wa'azi, ta isa mu bauta Allah. Ba mu da buƙatar mu wa kowa ƙarya. Kuma duk wanda kuka ji mun yi condemning, wallahi ƙarya ne. Daga baya ka zo ka samu saɓanin abin da muka faɗi, don mu ba table research muke akan mutane ba kaɗai, muna yin field research, kuma muna yin dogon bincike ne mai faɗi, sannan mu fitar da cewa wane kafiri ne ko wane ɗan bidi'a ne. Don haka mu kaɗai ne 'yan salafiya a tarihin duniya ba mu taɓa hukunta cewa wane kafiri ne ko ɗan bidi'a daga baya an samu bambanci ko saɓanin haka ba. Ba a taɓa yi ba a tarihin 'yan salafiya. Ga littattafanmu nan na jarhi wa ta'dil. Al-Imamu Abdul Ghani Ibnu Abdul Wahid Al-Maqdisi, yau shekara kusan 1000 ya rubuta littafi Al-Kamil, Al-Kamilu fir Rijal. Mizzi ya zo ya rubuta Tahzibul Kamil. Mu kaɗai ne muka yi maganganu akan mazaje. Ko an ki kuma daga baya sai a da a ce shegu yan salafiyan nan haka dama suka faɗa, gashi nan. Sai yanzu ne duk da abubuwa suka faru sai a ce duk abin da Albani ya faɗi gashi nan. A'a, to me amfanin kuma wannan? Sanda muke faɗa muku ku ɗauki mataki, a lokacin idan ku ba ya rufe ba. Kuna ganin wai yadda kuke 'yan ƙungiya, kuna ƙin mutane kawai saboda ƙungiyanci, ku ne musu sharri saboda ƙungiyanci, wai sai kuka ɗauka mu 'yan salafiya haka ne. Ba ma zagin kowa, ba ma kafirta kowa saboda ba ɗan salafiya ba ne. A'a, muna faɗin abin da yake tare da shi ne, abin da yake tare da shi muke faɗi. Yaro ne yana shi'a a garin Damaturu. Na je ina wa'azi, sai ya rubuto takarda: "Malam Albani, me yasa kake zagin Zakzaky?" Na ce a'a, ba zagin Zakzaky nake ba, ina kafirta Zakzaky ne. Kaga ko kafirta ta fi zagi. Kafirta shi nake saboda kafiri ne, ga irin aƙidojin shi. Wannan ya yunkurar da yaron ya je fara bincike, tuni ya fito yanzu ya fita daga cikinsu, ya koma ya nemi su raddi. Ba ma zagin kowa, ba ma attacking kowa, amma muna faɗin gaskiya ne akan mutane. To wai sai a ce wai mu waye wakilta mu? Ilimin da muka yi, tace addini muke yi. Za a bar addini ne haka? Ba za a bar addini haka ba. Dole sai ana faɗin kaza ba daidai ba ne, kaza daidai ne. Kai, inda ba a faɗi, wawaye da suka yawa a Najeriya, ba an shiga uku ba? Microphone ɗin nan gobe in wani ya zo ya jawo aya ya ce wa makaru wa makarallahu, kun ji da microphone ya fito. Na rantse da Allah wasu shikenan. Wa makaru wa makarallahu, sai ce kun ji da microphone ya fito.
Sai ce kun ji makirfon a Ƙur'ani. Ƙauman ludda, wani ya ce mutane sun yi ɓarin ludayi. A Najeriya ake wannan tafsirin. Ƙauman ludda, mutane sun yi ɓarin ludayi. To yanzu ka tafi cikin jahilai, ka tara kwana a gwara ɗin nan, ka sa lasifika, ka ce wa makaru wa makarallahu, jama'a kun jin da Allah ya faɗi makirfon a Ƙur'ani. Shikenan, kwana 2 za ku kafa masallaci, za ka samu ladani da duk jami'an ƙungiya. Najeriya? Ko kun fahimta jama'a? An bar mutane da jahilci har kwakwalwarsu ta mutu, don haka ba ta iya tunani da kanta. To dole sai ana faɗin kaza sharri ne, kaza daidai ne. Don haka mu ahlus sunna ba za mu shiru game da duk wanda ya ƙirƙiro muguwar bid'a ba, sai mun faɗi. Ya rage ya ɗauki makami a kanmu, za mu ɗauki makami a kan shi. Shikenan kawai. Shi da ya ɗauki makamin, is it official? To ku kuna jiran officially za a ba ku izinin ku ɗauki makami a kan shi? Malaman ahlus sunna da aka kashe akan wannan fitinar da ahlus sunna sun ɗauki makami, ku je ku ga Bauchi abin da ya faru. Ba sun yi gargaɗin za su kashe su Idris Abdulaziz ɗin ba? Almajiran Idris Abdulaziz ƙarfe 3 na dare suka shiga gidajensu, suka taso kowanne shege suka gaggaura mishi mari. Ka gane mu? Eh, mun gane ka. Mun ji abin da kuka faɗi, ku faɗi duk za mu bi ku da iyayenku kaf a garin nan, sai mun ƙara irinku. Don haka ba za mu kara malamanmu ba, mun ƙyale ku. Ai ba digiri ne muka iya wannan ba, kuma ba digiri ba ne. Ana digiri akan iskanci ne? Kowa ya iya, kowa ya iya, kowa da digirin shi, uwar shi ta haife shi na iskanci. Ran da yake so kawai zai yi downloading ne. Gashi ne ya ce fakharajtu ana wa Humaid ibn Abdurrahman nuridu Makka. Da ni da abokina Humaidu dan Abdurrahman sai muka fito muka nufi ƙasar Makka. Faƙulna, muka ce, law laqina ahadan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ina ma da mu haɗu, Allah ya sa mu haɗu da wani daga cikin sahabbai, fasa'alnahu amma ya ƙulu, mu tambaye shi game da abin da waɗannan mutane suke faɗi, menene shi zai ce game da wannan abin. Wannan yana tabbatar mana kuma haka abin yake har yanzu. In abu ya rikice mana ɗaliban ilimin jama'a, akwai shekarar da mu ma sai mu kintsa sai mu tafi umara, sai mu kintsa sai mu tafi aikin hajji. Don haka kafin mu tafi sai ka ji mune malaman duniya waya: "Ala gafata malam, bana za ka zo aikin hajji?" "Eh." "Akramaka Allahu, bana za ka zo umara? Akramaka Allahu, bana za ka zo kaza?" "Eh." To muna da matsaloli ne da za a zo a tattauna. In ba zai samu zuwa ba sai mu sai a to kai da za ka tafi umara ka kashe wajen 300,000, sai ka sai kati na 5,000, sai ka sa a wayarka, sai ka zauna da shi: "Akramaka Allahu, ga tambayoyi, ga matsaloli." Wannan falalar sahabbai ba su same ta ba, tabi'ai ba su same ta ba, ba dan mun fi su daraja ba, a'a, kawai Allah ne ya nufe mu da samun sauƙi. Don haka idan ka tafi Mina, idan ka tafi Muzdalifa, in ka tafi ko'ina, ɗaliban ilimi tun zamunan sahabbai da tabi'ai sai ka rinka ganin su sun yi cincirundu suna bibiyar malamai duk inda ake. Wata rana wani babban sarki a filin Arafa, a filin Mina, matar shi sai ta hangi mutane da ke biye da su, sai ta ce sai ta jinjina a kansu, tana jin daɗi, ai su ne masu mulki, mutane na bin su. Can sai ga wani malami ya ɓarko, sai ga jama'a turururu na bin shi. Shi kanshi sarkin da ita matar da dasu sai suka gudu suka ba su guri. Sai ta ce, "Man ha'ula?" Aka ce, "Haza Abdullahi ibn Mubarak wa talabatul ilm." Abdullahi dan Mubarak ne ya zo aikin hajji, ɗalibai suke bin shi, kowa da kuttun tawada, malam yana ta jawabi, suna bi suna ta rubutawa. Sai ta ce, "Hazal mulku bi ainihi, hazal, ga inda mulki nan yake da gaske." Ina fata an gane. Saboda haka ɗalibai haka ake, a tafi a je a nemi ilimi na gaskiya wurin malaman Allah. Amma kawai ku zauna a ƙauyen ku wani daƙiƙi takadari ya ɓatar da ku. Ina fata an gane. Fasa'alnahu amma ya ƙulu, sai mu je mu tambayi wannan cikin sahabbai me zai ce game da waɗannan mutane. Falaqina Abdullahi ibn Umar, sai muka haɗu da Abdullahi dan Umar. Faktanaftuhu ana wa sahibi, da ni da ainihin abokina sai muka kewaye shi. Ahaduna an yaminihi wal akharu an shimalihi, ɗayanmu a hannun dama, ɗayan kuma a hannun hagu. Fa'alimtu annahu sayakilul kalama ilayya, sai na tabbatar da cewa Abokina Humaidu dan Abdurrahman zai bar ni ni in yi magana a madadin mu biyu din. Don haka faƙultu, sai kawai na ce, Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, wato algafarta Malam Abdullahi dan Umar, innahu qad zahara qibalana nasun, wasu mutane ne suka bayyana a wurinmu, a nahiyarmu, a yankinmu na ƙasar Iraki, wajen ƙasar Basra, ya taƙaffaruna hadha ilm, suna bibiyar wannan ilimi ɗaya bayan ɗaya, wa yatlubunahu, kuma suna neman shi, yaz'umuna alla qadar, suna riya cewa babu ƙaddara. To ku dubi wannan, yana daga cikin siffarsu, suna neman ilimi, suna bincike game da ilimi. Kun ga sai suka ruɗa mutane. Haka su ma waɗannan suke. Kuma haka Annabi ya kwatanta Khawarijawa, ya ce in ka ga Khawarijawa suna karatun Ƙur'ani, sai ka rena karatun ƙur'aninka a kan nasu. Idan ka ga suna sallah, sai ka rena sallarka a kan tasu. Annabi ya ce amma karatun ƙur'aninsu bai wuce makoshinsu ba, bai wuce a baki ne kawai. Wallahi haka waɗannan suke. Na taɓa zuwa na yi wa'azi Maiduguri, wasu suka biyo ni, sun zo ne su yi tuhumce ni, su muƙabalance ni akan abu. Suka same ni tun wajen 2004 a nan gidana, a nan Muciya, suka zauna a nan suna jira na har muka je muka yi sallar tarawihi. Lokacin ɗaya daga cikin sai ke cewa tun da yake bai taɓa yin sallah mai saurin tsiya irin wannan ba, dariya ma yake wa sallar mu. Mu kuma duk garin nan zargin mu ake mun fi kowa tsawaita sallah, amma shi kuma cewa ake bai taɓa sallah mai saurin tsiya irin wannan ba. Yaron nan turare yake sayawa, an kashe shi, almajirin Malam Abba Aji ne. Duk sun shiga cikin wannan zugar. Haka duk siffar da Annabi ya faɗi game da Khawarij, je ka ɗauki littafin Ash-Shari'a na al-Imam al-Ajurri, za ka ga duk waɗannan hadisai Ajurri ya ruwaito su, duk waɗannan siffofin sun tabbata a kansu. Yasa wai sai ka ji wani ana ganin a wannan ai malamin Ahlus Sunna ne, sai ce shi ba zai iya ce musu Khawarija ba. To ai baka san su ba ne. Mukan kai tsaye muke ce musu Khawarij kai tsaye, saboda duk siffofin da Annabi ya faɗi na Khawarij sun tabbata a kansu, har da ƙari, duka sun tabbata a kansu, saboda tsayawa muka yi in depth, muka yi bincike mai zurfi, bincike mu da su. Ba wai mun zauna ne muna karanta jaridu ba, ba mun zauna ne wai muna sauraron rediyo ba. Allah Maɗaukakin Sarki shiryar da mu. Gashi dai suna neman ilimi, suna bibiyar ilimi, amma kuma suna cewa ba ƙaddara. Ma'ana ba ƙaddara, duk abin da kuka ga yana faruwa to yana faruwa ne ba da sanin Allah ba, ba da tsarin Allah ba. Wa innamal amru unuf, duk al'amarin da aka gan shi to sanda aka gan shi sannan ne ya faru, amma Allah bai gabatar da tsari akan shi ba, Allah bai da magabacin ilimi akan shi. Qala, sai Abdullahi dan Umar ya ce, fa idza laqita ulaika, ya kai Yahaya, idan ka haɗu da waɗannan mutane, fa akhbirhum anni minhum bari, ka ce da su ni ba ni ba su, wa annahum minni bura'a, su ma kuma ba su ba ni. To da wannan ne wasu malamai suka ce to Abdullahi dan Umar ya kafirta su kenan. To za mu zo mu magana dangane da kafircin waɗannan mutane ko rashin kafircin su ko menene gaskiya al'amari. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da raina ike a hannun shi, law anna li ahadihim mithla Uhudin zahaba. Abdullahi dan Umar ya ce da ɗaya daga cikin waɗannan mutane zai mallaki zinare da ya kai girman dutsen Uhud. Na gaya muku dutsen Uhud shine mafi girman dutse wanda ya mamaye sasa mafi girma na Madina ta ɓangaren kudancin Madina, arewacin Madina afwan. Fa'anfaqahu fi sabilillah, ya ciyar da wannan dukiya saboda Allah, ma qabila Allahu minhu shay'a, Allah ba zai karɓi komai daga gare shi ba, hatta yi umina bil qadari khairihi wa sharrihi, har sai ya yadda da kaddara ta sharri da kaddara ta alheri. Cewa duk abin da kaga ya faru a duniyan nan kyakkyawa ko, to Allah ya san da abin kafin ya faru, kuma Allah ya tsara abin ya faru a yadda ka gan shi yana gudana. Duk wani sharri da kaga yana faruwa a duniya, Allah ya san da shi, kuma Allah ya tsara abin a haka yadda kaga yana faruwa, A haka Allah ya tsara shi ya faru. Don haka abun ba ya fi ƙarfin Allah ba ne, ba ya shallake ilimin Allah ba ne. To Ibn Umar ya ce in har baka yadda da haka ba game da ƙaddara ko, to duk sadakar da kai, ko da sadaka za ka yi da zinaren da ya kai girman dutsen Uhud, Allah ba zai karɓa ba. Domin ma'ana haka kai kafiri ne. Daga nan za ku fara jin amsoshin tambayoyin da muka fara gaba. Me wannan aƙidar wani iri ne? Kafiri ne. Domin ya cire wani jigo ne daga cikin jigajigai guda shida, rukuni shida. Daga cikin rukunai shida ya cire ɗaya ya jefar na imani. To duk lokacin da ka cire ɗaya ka jefar, to ka kafirta. Sun maƙala, yanzu kun ji fatawar Abdullahi dan Umar. Dama suna tambaye shi ne cewa fasa'alnahu amma ya ƙulu ko mu ji abin da zai ce. To kun ji abin da ya ce ko? To don ku san malaman salaf in suka yi maka magana sai sun ɗaure ta da dalili. Sai ce haddasana Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhuma, babana Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara musu yarda, ya ba mu ainihin hadisi. To nan radiyallahu anhu Yahaya dan Ya'mur ne ya faɗe ta ko kuma wani mai riwaya yake taraddi ga Umar da kuma Abdullahi malamin shi. Qala Abdullahi ya ce Umar ya ce baina nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muna zaune wurin manzon Allah, iz aqbala rajulun shadidu bayadi thiyabi, sai wani mutum ya taho mai matuƙar farin tufafi, shadidu sawadi sha'ari, mai matuƙar bakin gashi, la yura alaihi atharu safari, ba a ganin wata alama ta tafiya a jikin shi, wala ya arifu ma yura alaihi atharu safari, ba a ganin wata alamar tafiya jikin shi, wala ya arifuhu minna ahadun, kuma cikin mu babu wanda ya san shi. Fa aqbala, mutumin nan ya tinkari manzon Allah, hatta jalasa baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin ya tinkaro mu har ya zo ya zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa rukubatuhu tamassu rukubatahu, gwiwar shi tana shafar gwiwar manzon Allah. Qala, sai mutumin ya ce, ya Muhammad, akhbirni anil Islam, Muhammadu, gaya min labari menene musulunci. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqimu salata wa tu'ti zakata wa tasumu ramadana wa tahujju baita in istata'ta ilaihi sabila. Faqala sadaqt. Fata'ajjabna min su'alihi wa tasdiqihi. Kun ji yadda hadisin yake jama'a. Mutumin nan ya zo sai ya ruɗa su. Na ɗaya dai tukuna, tufafin shi fariƙar, gashin shi baƙi sitik, sannan babu alamar gajiya jikin shi. To wannan yana nuna ba matafi ba ne, ɗan gari ne. To amma kuma ba wanda ya san shi cikinmu, to kuma wannan yake nuna baƙo ne. To mutumin yana da siffar baƙi, yana da kuma siffar 'yan gari. To al'amarin mutumin nan sai ya rikide wa sahabbai. Sannan kuma ɗalibi yakan zauna, musamman baƙon ɗalibi, baya baya yakan zama. To wannan kuma ya zo ya wuce har ya zo ya zauna gaban malamin, kuma ya haɗa gwiwar shi da tashi gwiwar, ya ɗauki tafukan hannayen shi ya aza a jikin cinyoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita kaɗai ce fassara ingantacciya ta hadisi. Hannayen shi da ya ɗauka ya ɗora a kan cinyoyin manzan Allah, sai kuma aka ƙara ganin wani abu bambara kwai. To mafi ban mamaki kuma sai mutumin ya kira annabi da sunan da Allah ya hana a kira shi. Allah ya hana a kira annabi irin yadda ake kiran juna. La taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Ka ku rinka kiran manzon Allah yadda kuke kiran junanku. In ganka in ce Ibrahim, ka ganni ka ce Ahmad, ka ce ɗan Tine, ka ce ɗan Asabe. Allah ya ce to wannan kowa anewa, amma ka ku yi wa annabi, ka ku ce wa annabi ya Muhammad, sai dai ya Rasulallah, ya Nabiyallah, suna na mutunci da girmamawa, sallallahu alaihi wa sallam. To mutumin nan kawai katsam sai aka ji ya ce ya Muhammad, akhbirni anil Islam, faɗa mini menene musulunci. Sai annabi ya ce musulunci shine kashe da babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Na'am, akwai riwayoyi da su kuma za su ce musulunci shine ka faɗi. Na'am, ka faɗi, sai ka faɗa, sannan sai ka shaida. To sai an haɗa biyu, bakinka ya faɗi la ilaha illallah, zuciyarka ta shaida, To duk abin da zuci za ta shaida ko bai halatta ka shaida ka karar ba sai kana da ilimi a kai. Don Ƙur'ani ya ce wa ma shahidna illa bima alimna. Ba ma iya ba da shaida sai abin da muka sani. Wa ma kunna lil ghaibi hafizina. To kuma abin da ake neman mi magana a kai a ɓoye yake, to mu kuma ba mu san gaibu ba. Kenan ba za mu faɗi ba, ba za mu shaida ba. Kenan duk abin da baka san shi sani na haƙiƙa ba ko, to kar ka shaida. To ya za kai ka shaida la ilaha illallah? Sai Allah ya ce fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallah. Ka sani. To matakin farko a tauhidi shine ka san Allah. To hanyoyin da ake sanin Allah ƙwaya biyu ne: Ƙur'ani, hadisi ingantacce. Ladabi game da sanin Allah cikin Ƙur'ani da hadisi kuma shine duk abin da Ƙur'ani ya faɗi game da Allah ko ka kai musu, kar ka canza. In ba haka ba za ka kuskura sanin Allah, tunda baka taɓa ganin shi ba. To in aka ce maka Allah ɗaya ne, in ka ce a'a biyu ne, to yanzu baka aiki da abin da Ƙur'ani Allah ya faɗi da kanshi game da shi. Idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce maka Allah na saukowa ƙarshen kowane dare daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya, in ka ce al'amarin Allah na saukowa, to yanzu ba za ka taɓa sanin Allah a gaskiya al'amari ba. Kuma barin gaya maka, ko mahaifinka ko malaminka zai gaya maka ga yadda ike, kuma ka ƙi yadda da wannan abun, ka je ka yadda wani abu ya shiga kwakwalwarka, to za ka yi ta samun tangarɗa. Haka duk yarinyar da ka gani kana so ka nemi aurenta, duk bazawarar da ka gani, in ta faɗa maka halinta ko, to ka yadda. In ta ce maka kana so na, eh, to amma fa ina da fushi, kar ka ce ha ba, ai ba komi fushi, a ba ai ba komi ai, a'a, ka ɗauki wannan maganar da muhimmanci. Sannan ina da 'ya'ya marayu, za ka iya riƙe su? Duk waɗannan abubuwan ka saka su, ka lura da su. To shine daga ƙarshe sai ka je ka auna ta a faifai, ka ga zai iya yiwuwa yanzu ka santa kenan, amma ɗanzu ka ganta ne ta wuce, ta sha jambaki da gazal, kana ganin ga wata haɗaɗɗiyar amarya, to ashe akwai wasu matsaloli a gefe. Ko kun fahimta jama'a? Ka zo neman ta sai ta ce ina da aljanu, ina tashi da daddare ina shaƙe maza. Ba komi ai, ai ni ana iya ayatul kursiyu. Eh, kaga wato ko yana da kyau in ana baka bayani dangane da hali. To Allah yana ce maka huwallahu la ilaha huwal rahmanu huwa. Duk ka san waɗannan siffofin, karkai inkari, kakkai tawili, kakka ƙara. To duk abin da annabin shi ya faɗi game da shi sai ka yadda. Kun ji mataki na farko na sanin Allah. To in ka san Allah a wannan halin ko, to shine ka samu ilimi game da Allah, to shi ake kira ilimin tauhidi. To sai kuma sai ka tafi wurin malamai, sai su koya maka ilimin fiƙihu. To yaya za a bauta wa Allah? Shine ilimin fiƙihu. Don haka ilimin fiƙihu ilimin sanar da bautar Allah ne, ilimin tauhidi ilimin sanin Allah. So ilmomi ne da suna da alaƙa da juna, amma mabambanta ne, kuma kowanne bai gaza daga muhimmanci game da ɗan uwan shi ba. In ka san Allah baka bauta wa Allah ba, an samu matsala. In ka san Allah ka bauta mai ba yadda ya ce ba, an samu matsala. Idan ka bauta wa Allah yadda ice amma baka san shi ba, to ba shi ka bautawa ba. Don haka kullum muke riƙe wuta akan kar a bauta wa Allah, wa Allah yu'badullah illa bima shara'a. Kar a bauta Allah da komai sai da abin da Allah ya shar'anta. Shine duk lokacin da ka je ka siyo mota, duk sanda ka sai handset, sai ka ga akwai wata takarda. Wannan takarda ita ce take karanta maka ina ake zuba fetur, ina ake zuba injin oil. A kana ɗaukanta sai ka jefar da ita, ka ce haba da Allah, muna hawa mota, mu tsofaffin direbobi ne tintini. Ashe wannan motar ta zo da wasu abubuwa saɓanin abin da ka sani game da mota. Ashe wannan handset ɗin ya zo saɓanin yadda ka sani game da handset.
Saboda haka sai ka je ka mu'amalanci wannan mota sabuwa da tsohon iliminka, sai motar ta kama da wuta. Ko kun fahimta, jama'a? Yanzu ka san akwai direbobin da ba su iya wannan mota automatic ba? Irin wannan mota wadda ba a sa mata giya, kawai inda kai saitinta tun farko kuka tafi shikenan, ita za ta rinka sa da kanta tana cirewa. To tsofaffin direbobi ba su san kanta ba. To 'yan zamani kuma ko in ka bashi irin wannan, ita kuma wannan mai gwiwa da ake juya gaba da baya a canza a sa a fita ƙirris, bai iya ba. Haka ne? Duk direban mota ice ka same shi, zaka ga bai iya ƙaramar mota ba sai in ya taɓa koyanta. Amma iya mota ice kaɗai bai sa ya iya wannan ƙaramar ba. To yanzu in kun fahimci wannan, jama'a, kenan yanzu ashe ana buƙatar komai a samu mai Allah ya ce, ya Allah ya ce, to wane ne Allah? Don haka malaman Ahlus Sunna ba sa kyamar aina Allahu, waye Allah, ina Allah ike. Kafirai sun yi wa Annabi tambaya, wannan Allah da kullum kake cewa a bautawa, sif lana rabba ya Muhammad. Sai Allah ya saukar da qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Mutum ya zo ya ce wa Annabi, yau na yi abu na yi nadama. Annabi ya ce menene? Ya ce baiwa ta ce na bata kiwon dabbobi, ta dawo wata dabba ta bata, sai na ɗauki tsumangiyar da ke hannunta sai na fyaɗe ta, sai ta faɗi ta suma. To amma yanzu ta farfaɗo, na tausaya mata, ina so in yanta ta. Sai Annabi ya ce je ka kawo ta. Ya kawo ta, aka zaunar da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mata aina Allahu, ina Allah yake? Sai ta ce Allahu fis sama. Ba wai sai ta nuna ba, a'a, ta ce faqalat Allahu fis sama. Wa man ana? Sai ta ce anta rasulullah. Sai manzo Allah ya ce a'tiqha fa innaha mu'mina. Tunda ta san ina Allah yake, to ta san Allah, ta san waye ni ne manzon Allah, to ta cancanta yanta ta, mumina ce. Don haka jama'a ku kiyaye da kyau. Shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, sai ka san Allah. Don haka ku dage game da tauhidi, kar ku yi sassauci. Allah ya ji kan dattijan musulunci Malam Adamu na Ƙofar Doka. Kullum aka yi sallah a nan masallacin gidan Haruna Ɗanja, Allah ya gafarta musu baki ɗaya, sai ya karɓi makirfon ya ce tauhidi, tauhidi, kar a yi wasa game da tauhidi. Wallahi waɗannan kalmomin ya kamata Ahlus Sunna su je su rubuta su da ruwan zinare. Malaman farko in aka faɗi magana mai daraja ko suna narka zinare suna rubuta. Risala, lokacin da mai risala ya rubuta ta, da ta isa ƙasar Iraq, wani babban malami ya sa yana karantar da ita. Sai daga baya labari ya zo, ai wani ɗan tsigigin jikan shekarar shi 17 ma. Ya ce eh, ya ce ku je a narka zinare a je a rubuce ta. Haka Zamakhshari ya ce uqsimu billahi wa ayatihi wa mash'aril hajji wa miqati anna al-hariri hariyun bi an tuktaba bitibri maqamatuhu. Yace maqamatul Hariri ta dace a rubuta ta da ruwan zinare. Maganar Malam Adamu Ƙofar Doka ya kamata ahli sunna su rubuta ta da ruwan zinare su adana ta. Tauhidi, tauhidi, a kar ku wasa da tauhidi, saboda ya san damejin rashin tauhidi. In ba ka da tauhidi, duk karatun da suka dura maka wata ran sai ka yi shirka. Saboda haka a san Allah, sannan a bauta wa Allah da kyau, sannan sai zan an shaida. Don haka shari'a tana neman ka da shaidawa ne. Yanzu ka iya faɗa mana hanjin da ke cikinka inci nawa ne? To za ka iya shaida, za ka iya ba da testimony in a court of justice, ka rubuta a gaban alkali cewa kana mai rantsuwa kaza kaza cewa hanjinka inci kaza ne, za ka iya? To amma in a ce da zai yiwu likita ya zaro maka hanjin ka gwada da kanka, za ka iya ba da testimony ko ba za ka bayar ba? To abin da ake nufi da shaidawa kenan, kar ka ba da shaida sai abin da ka sani. To in baka san Allah ba, ya za ka bauta mishi? Don haka a yi ƙoƙari a san Allah. Sai dai ku ji tsoron wani hadisi na 'yan Kaduna. A bakin 'yan Kaduna muke yawan jin hadisi.
Suna cewa wai ta'arifuni, wai annabi ya ce Allah ya ce wai ta'arifuni qabla an ta'buduni. Kaifa ta'buduni walam ta'rifuni? Wannan hadisi hadisin yan Kaduna ne, jabin hadisi ne. Na fata an gane. Wa anna Muhammadan rasulullah, kuma ka shaida lallai Muhammadu manzon Allah ne. Shi ma annabi Muhammadu ai mai kyakkyawan sani. Hanya kadai da ake sanin annabi ita ce hanyoyi ƙwaya uku. Ba a sanin annabi ta hanya ƙwaya huɗu, hanya uku ce ta rage, ita ce ƙur'ani, hadisi ingantacce, ingantattun maganganun sahabbai da suka zauna da shi. Ko tabi'ai suka ba da labari game da annabi ba a karɓe. Tabi'i Sa'id ibn al-Musayyib zai ce annabi yana sa hula a kaza, sai malaman hadisi su ce ba za a karɓa ba. Sai a ce waye gaya mai, ya taba ganin annabi ne? Ku rabu da shi. Ta ce ba sa karɓe. Hanya uku ce kawai: Qur'ani, duk abin da Qur'ani ya faɗi game da annabi sallallahu alaihi wa sallama to siffa annabi ce. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, siffa annabi ce sallallahu alaihi wa alihi sallama. Hadisi ya ba da labarin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Annabi ya ce ana sayyidu waladi Adam, ‘ya'yan Adam ni ne shugabansu. To yanzu duk waɗannan suna sanar da mu waye annabi. Ana alhashiru, ana Muhammad, ana Ahmad. Yanzu duk annabi ya faɗi. Ina ka samo Taha? Ina ka samo Yasin? Ƙaryan mutanen Misra ce da mutanen Siriya, wai Taha sunan annabi ne, wai Yasin sunan annabi ne. Ƙarya ne, babu hadisi akan haka, babu aya. Hanya ta uku ita ce sahabi ya ba da labari game da annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar in ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin kaza daga cikin ɗabi'un shi. Ana sai ce annabi ya kasance yana son kabewa. Wani tela ya shirya mana dina, mun je sai na ga annabi yana bibiyar inda kabewa take yana zukulkula. To yanzu saka iya zuwa ka ba da labari. Anas ya ce idan muka biyo kwararo muka je yana ƙanshin turare, to mun san ɗazu annabi ya wuce kenan. Yanzu yana cikin siffa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi duk inda yake tafiya ƙanshi ne yake tashi. To kun ji hanyoyi ƙwaya uku kaɗai waɗanda ake sanin tarihin annabi sallallahu alaihi wa sallam: Ƙur'ani, hadisi, sannan sai maganganun sahabbai da suka zauna da shi. Su ma maganganun su zama sun inganta. In ba su inganta ba, ba a hujja da su. Ku saurare ni, bashi ne in Allah so zan yi muku cikakkun bayanan ƙa'idojin karatu da binciken tarihi sanda zan fara karatu akan littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wa tuqimus salata, musulunci shine ka tsai da sallah. Wa tu'ti zakata, ka ba da zakka. Wa tasumu ramadana, ka azumci Ramadan. Wa tahujjul baita in istata'ata ilaihi sabila, kuma ka ziyarci ɗakin Allah idan ka sami ikon zuwa gare shi. Waɗannan duk ba sai mun yi sharhin su ba, mun yi a baya, kuma za mu zo Imamu Bagawi zai shirya mana babuka, duk zai mana bayanin sallah, azumi, zakka. Faƙala, wannan mutum sai ya ce sadakta, gaskiya ka faɗi. Umar ya ce fata ajabna min su'alihi wa tasdiqihi. A'a, sai muka yi mamakin irin tambayar da irin gaskatawar da yake. Yau kai tsaye ya faɗa maka kuma ka ce gaskiya ne, dama ka sani ne. To dai abin muka yi mamaki. Sun maƙala, sannan sai wannan mutum ya ce famal imanu, to menene imani? Qala, sai annabi ya ce an tu'mina billahi wahda wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil ba'thi ba'da al mauti wal jannati wan nari wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Faqala sadaqt. Menene imani? Sai annabi ya ce ka yadda da Allah shi kadai. Allah shi kadai ne akan komai. To in ka yadda Allah shi kadai ne akan komai, to ka yi yadda da Allah wadda ake so. Allah shi kaɗai ne akan ayyukan shi. Allah shi kaɗai ne akan darajojin shi da siffofin shi. Allah shi kaɗai ne akan ayyukan da bayi suke yi. To waɗannan ɓangarori guda uku su ne alaƙar Allah game da ainihin bayin shi gaba ɗaya. Kai bawa, duk abin da ka san Allah ne ya yi, to ka yadda Allah kaɗai ya yi wannan abin, bayi da abokin tarayya, bai da wasu mashawarta, bai da wasu lauyoyi, bai da wasu, shi kaɗai ne a wajen ayyukan shi. Wannan shi ake kira tauhidin rububiyya.
Ayyukan da za ka yi wa Allah su ne ibada, kai kuma ka yi wa Allah shi kaɗai, kaka haɗa shi da kowa. To sannan ka yadda Allah yana da darajoji da matsayi da siffofi da sunaye wanda shi kaɗai yake da su. Shine yadda da Allah. Wa mala'ikatihi, ka yadda da mala'ikun Allah cewa akwai su. Hadisi ya bayyana cewa mala'iku su haske aka ɗiba aka yi su. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihi Muslim da Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi. Haske, wannan haske da kake gani, sai yanzu ne bature injiniyoyi suka gane ashe haske ɗin nan wai a physics ma wani abu ne. Haske wani abu ne da ake iya kama shi, wani abu ne da ake iya amfani da shi ma ya zama kamar waya, kamar iska, kamar abin da za a tura saƙo. Tsarki ya tabbata ga Allah. To kaga kai yanzu da kasancewa haske har ma Allah ya ɗibe shi ya yi wata halitta, to don an zo an ce maka yanzu haske ana iya sarrafa shi, ana iya kaza, kai ka san ba wannan ba bakon abu ba ne. Saboda haka duk wanda ya karanta boko bai yi addinin Musulunci ba ko, to ya zama ba gidaje. Dan yanzu ne bature zai rinka bashi sha'awa. Duk wannan fasahar kuma bata wuce shekara 200 a wurin bature ba gaba ɗaya. Kafin shekara 200, jama'a, bature ba shi da fasahar aikawa saƙo da saƙo, ko da ta hanyar waya, ko da ta hanyar waya, telephone system, bai shekara 200 a duniya ba. To amma Musulunci fa ya nuna cewa akwai communication channels. Wasama'i zatil hubuk, Allah ya ce ya rantse da sama ma'abociyar hanyoyin yada bayanai. Waɗannan hubuk, waɗannan haba'ik, su ne yanzu bature ya gano su a matsayin communication channels. Sai yanzu ya gano. Mu kuma fa 1400 years ago. Saboda haka musulmi, ku tashi ku yi karatu, kar ku zauna ku zama dindikwalo. Ka san dindikwalo? Soyayyen dankali. In an ci ka, ka kumbura ciki, in ba a ci ka ba, ka riɓe kai da kanka. Shi ne dindikwalo. Wa mala'ikatihi, ka yi imani da mala'ikun Allah. Wa kutubihi, da littattafan Allah. Duk littattafan da Allah ya saukar, ka yadda da su. A cikin nuskata akwai wa kutubihi. Wa kutubihi, da littattafan Allah. Wa rusulihi, da manzannin Allah. Wa bil ba'thi ba'da al maut, sannan ka yadda da cewa bayan mutuwa Allah zai tayar da mutane. Wannan aƙidar babba aƙida ce, akwai karatu na musamman a cikin littafin nan akanta. Domin yadda da tayar da mutane bayan mutuwa ko yana da alaƙa da zaman lafiya yanzu a duniya, yana da alaƙa da amana da gaskiya. Kafirai da ba su da wannan aƙidar ko kuma suke da ruɗani a cikinta ko, shi yasa suke zalunci. Amma musulmi da suka yarda da wannan aƙidar ko, musulmi baya zalunci. In ko kaga musulmi ya yi zalunci ko, to ba sunan shi musulmi kai tsaye ba, sunan shi musulmi azzalimi. Amma musulmi mutlaƙan baya zalunci, baya cuta. Me yasa? Ya san cewa akwai tayarwa bayan mutuwa. Za'ama allazina kafaru allan yub'asu. Wai kafirai suka ce fau fau ba za a tashe su ba. Qul bala wa rabbi. Allah ya ce ka ce musu ƙarya kuke, na rantse da Allah, la tub'athunna, Allah sai an tashe ku. Thumma latunabba'unna bima amiltum, duk ɗanyen aikin ku sai an gaya muku. Wa zalika ala Allah yasir, wannan ma yafi sauƙi a wurin Allah. Kafiri ya riko wani ƙashi fari kwal ya zo gaban annabi ya jefar, ya ce man yuhyil izama wa hiya ramim. Yanzu wannan busasshen ƙashi waye zai tashe shi baya? Sai Allah ya ce qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Waye halicci ƙashin tun farko? Allah. To halitta ba ta yi wahala ba sai reboring, circulation. Yanzu ga turawa suna yi, a yi roba sai ga yara suna bi suna tattaro roba suna kaiwa ana maimaita ta. Tsohon ƙarfe a koma mai da shi sabo. To dan adam ma ya haka, balle Allah mahalicci. Ga kashi da fitsari ma ana circulating ɗinsu. Kashi da fitsari, kashi yanzu dukiya ne, kashi, fitsari jali ne.
In aka zo tsara, ina town planner?